Zan nuna muku yanda za ku tura saƙo a cikin email da kuma wasu muhimman abubuwa masu amfani wanda ya kamata a ce kun sani a cikin email. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau zan nuna muku yanda za ku tura saƙo a cikin email da kuma wasu muhimman abubuwa masu amfani wanda ya kamata a ce kun sani a cikin email. Za ku ga mutane da dama ba su iya tura saƙo a email ba da kuma abubuwan da suka dace su sani a cikin email. Idan yau ne ya fara shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, da farko za mu tafi cikin Gmail ɗin mu kai tsaye kamar haka. Kana shiga cikin Gmail ɗinka kai tsaye zai buɗe ma fuska kamar haka. Abin da za ku fara yi shine daga ƙasa ga inda aka rubuta compose. To idan ka shiga compose kamar haka, nan gurin za ka shiga ka tura ma wanda kake buƙata saƙo. Ga inda aka rubuta to ɗin nan. To wanda za ka tura ma za ka sa email nashi a gurin. Ga inda aka rubuta subject. To subject ɗin abin da yake nufi, kamar misali subject of the matter, misali kamar abin da kake buƙata ka rubuta mai, ma'ana a kan me za ka tura saƙon, kan kuɗi ne, biyan bashi ne, sai ka sa biyan bashi. In saƙo ne na wani abun, sai ka rubuta shi ainihin subject ɗin a nan gurin. Sai inda aka rubuta compose email, nan kuma abin da ake buƙata shine ka rubuta duk wani complaint naka da maganganun da za ka yi a cikin nan gurin. Kamar misali an ce body of the letter, wannan body kenan, nan kuma address da sauransu. Nan gurin email ɗinka, email address ɗin da za ka rubuta zuwa wane. Nan kuma subject of the matter, misali kamar abin da za ka faɗi a nan ciki. Misali idan ka gama, ga inda ake turawa nan gurin, sai ka tura. Idan kuma ba a yanzu za ka tura shi ba, kana buƙatar akwai lokacin da kake buƙata ka tura shi, za ka iya saving ɗin shi a draft ko kuma schedule. Za ka iya amfani da schedule nan gurin, kamar akwai lokacin da kake buƙata ka tura shi ainihin wannan saƙon, sai ka sa shi a lokacin da kake buƙata ya tafi, zai tafi. Abu na gaba kuma shine za ka taɓa ga wasu abubuwa nan guda uku wa'inda ya kamata a ce ka sani. Daga farko ga inda aka rubuta all inbox, nan duk wani saƙo ne wanda zai shiga a cikin email ɗinka za ka same a cikin all inbox. Ga inda aka rubuta primary nan gurin, nan ma za ka samu saƙonni amma ba kamar na all inbox ba. Ga inda aka rubuta social, shi wannan social ɗin abin da yake nufi shine duk wani saƙo wanda ya danganci media kamar chat ɗin da kake Facebook da sauransu, in dai ka yi joining za ka rinƙa samun saƙonni a nan, ba dole sai ka shiga ta can ba, za ka ga saƙo da abin da aka ce za ka gani, ba sai ka shiga shi ainihin Facebook ɗin naka ba. Abu na gaba kuma ga inda aka rubuta star. Nan inda aka rubuta star ɗin nan, abin da ake magana duk saƙon da kake buƙata ka ga shi ba tare da ka je ka ci wata wahala ba, to za ka je ka sa mai star haka. Idan kana buƙata za ka iya zuwa nan gurin inda aka rubuta star ɗin nan ka nemo shi ainihin saƙon. Ga inda aka rubuta important. Important, abin da important ke nufi shine duk wani saƙo da aka turo ma wanda ya danganci kamar JAMB haka, ko ka cike wata makaranta haka za su baka admission, za ka yi registration ko wani abu dai mai amfani da kai da email ɗin naka, za ka samu a inda aka rubuta important. Shi kuma abu na gaba shine send. Duk wani saƙo da ka tura to za ka same a nan gurin ne, duk saƙonnin da ka tura za ka same shi a nan. Nan kuma schedule, kamar yadda muka yi magana a baya, shi schedule ɗin nan shine duk wani saƙo da ka tura wanda kana buƙatar lokacin tafiyar shi ya yi, za ka same a inda aka rubuta noting ɗin nan, schedule ɗin nan. Misali idan kuma kana buƙatar ka yi shi a yanzu, ga inda za ka shiga nan sai ka rubuta shi ainihin schedule ɗin nan. Ga outbox, nan duk saƙon da ya fita nan ma za ka same a nan. Ga inda aka rubuta draft, duk saƙon da ka aje, ma'ana baka tashi tura shi ba, za ka sa mai a draft nan gurin. All mail, nan kuma duk wani email da ya shigo shi Gmail ɗinka za ka sa mai a nan. Uwa uba kuma spam. Shi wannan spam ɗin abin da yake nufi shine duk wani saƙo mara kyau ko kuma saƙon da zai cutar da kai, wanda akwai kalmomin da za ka ga ƙasa ta ɓoye ta, kamar Faɗa ko yaƙi ko zubar da jini ko haka. To ana ɓoye irin waɗannan kalmomin. To ana samun shi su kuma waɗannan kalmomin a inda aka rubuta spam ɗin nan. Ga kuma abu na gaba na shine kuma na ƙarshe, contact. Shi wannan contact ɗin amfanin shi shine duk misali mutane masu ajiye wato nambobi a kan Gmail za su samu nambobinsu a inda aka rubuta contact. Wannan contact ɗin yana da matuƙar amfani, mutane ya kamata a ce su yi linking da wannan contact ɗin.
Ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowa ka, ɗan uwa, kada ka mance ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ka daure ka danna mun liking. Mu haɗu a bidiyo na.